Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Suna fitowa, Basma ta kalle ta tare da faɗin, "Haba matar yaya, kuka kuma? Me aka yi miki?" Hawayen da suke gangaro mata ta share tare da faɗin, "Dan Allah ki karɓo min lambar su mami a gurinsa." Cikin kallon ban fahimce ki ba, Basma take binta da kallo tare da faɗin, "Yanzu wai ke kina nufin mun dawo ba za mu je gaishe shi a tare ba? To wallahi tun wuri ki cire tsoron komai a ranki. Dole idan ya shigo ɓangaren Dada mu je mu gaishe shi. Na dai faɗa miki. To wai ma tsoron me kike ji na haɗa uwa da mijinki?" Dada ce ta hango su tsaye riƙe da hannun juna, ga dukkan alamun wani shirin suke haɗawa. Ta raya a ranta tare da nufar gurin da suke. "Lafiya kuka riƙe juna kuna kuskus, me ke faruwa?" Kallon Dada suka yi, Basma na shirin magana, Dada ta tara numfashinta ta hanyar faɗin, "Ga fa Safwani can da 'yan uwansa a filin ƙwallonsa na nan gidan suna buga ƙwallo, don haka maza maza ku tafi ku gaishe shi, kar ku daɗe ku dawo, don tun yau zan fara gyara ku, don so nake ku zama taurari a zukatan mazajen ku." Dada ta faɗa tana washe baki kafin nan ta yi gaba abinta. Kallon juna Safna da Basma suka yi, dariya ta so kuɓucewa Basma ganin yadda Safna ta ɗaga hankalinta. Gimtse dariya ta yi ta fara rarrashin Safna tare da bata bakin cewa babu abin da zai mata, kuma ma ai tare za su je su dawo tare. Sannan Safna ta samu yar nutsuwa. Komawa suka yi ɗakin nasu, a nan Basma ta sake gyara wa Safna makeup ɗinta. Sannan suka ɗauko mayafansu suka yafa. Sosai Safna ta yi kyau. Nan ƙawayen Basma suka hau tambayar ina za su je suka ɗauki kwalliya haka. Dawa baya Basma ta yi tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Gun mijinta ta ce in kai ta." Dariya suka saki gaba ɗaya. Ita dai Safna ko kula su bata yi ba suka fita. A ranta tana faɗin ‘yan gulma kawai. Wani haɗaɗɗen fili ne mai faɗi. Filin gewaye yake da irin ragar nan da ake zagaye filin ƙwallo da shi. Ƙasan gurin kuma wasu ƙananan ciyayi ne kore shar da su, wanda ga dukkan alamu gurin yana samun kulawa sosai. So huɗu ne a filin ball ɗin, Yarima Safwan da Haris da Hisham da kuma Fawaz, dukkaninsu suna sanye da kayan ƙwallo a jikinsu, wanda ke ɗauke da wani kyakkyawan hoton Dr. Safwan a jikin rigar, wanda a hoton ma kayan bal ne a jikinsa. Sosai yayi kyau a hoton, musamman wani kyakkyawan murmushi da ya saki, wanda hakan ya ƙara bayyanar da asalin kyawunsa. Dan za ka yi zaton ba Indiya ne. Gaba ɗaya hankalinsu yana gurin buga bal ɗin. Safwan sai cinye su yake yi, duk da su uku shi kuma shi shi kaɗai, amma ya gagare su. Su Basma suna kawowa bakin wasu fulawa suka tsaya suna hango su daga gurin, sai dai su ba za su iya hango su ba. Gaba ɗaya sai zufa suke zabgawa sai ka ce dole. Hannun Safna ta kama tare da faɗin, "Kin ga mijinki can yana gara min miji da yayye na, jibi dan Allah yanda yake wahalar da su, su kuma sai ka ce dole suna nace masa." Murmushi Safna ta yi tare da faɗin, "To ai koya musu yake yi." Yar harar ta Basma ta yi tare da faɗin, "Ba wani nan wallahi, wannan dai wahala kawai yake ba su. Ni fa shi yasa ko ya ce na zo mu buga ƙwallo da na fara nake guduwa, dan wallahi san baya gajiya da bugawa. Ki tsaya a nan, bari na je gurinsa na bashi mamaki, zan ga ko zai gane ki." Gyaɗa kai Safna ta yi alamar taji, sannan Basma ta ƙarasa gurin. Fawaz ne ya fara hango ta, dakatawa ya daga ƙoƙarin son ƙwatar ƙwallon da yake gurin Dr. Safwan, ya nufo gurinta, fuskarsa a sake yana binta da kallo, tare da tarin mamakin yadda ya ga ta ƙaro kyau. Dan bin Fawaz da kallo Safwan ya yi ganin ya nufi ƙofar fita, ganin ashe Basma ya hango ne ya saka shi murmusawa, kasancewar gurin kana ganin na waje, shi ma na waje yana ganin ka. Nan ya bar musu bal ɗin, shi ma ya nufo gurin Basmar dan jin ina ta baro masa tasa matar. Fawaz da bakinsa ya ƙi rufuwa dan ganin sahibar tasa sai farin ciki yake, kusa da ita ya matso tare da faɗin, "Ku ne da yammar nan, amma shine Anti Zaituna bata kira min ɗauko ku ba?" Murmushi ta yi tare da gaishe shi, kafin nan ta juya kallon ta gurin yayan nata, wanda isowarsa gurin kenan, shi ma gaishe sa ta yi, ganin yana ɗan waige-waige ya sa ta ɗan murmusa tare da faɗin, "Yaya, wa kake nema?" "Matata mana," ya bata amsa kamar ba shine ya bata amsar ba, dan gaba ɗaya hankalinsa baya gurinta, yana gurin 'yan waige-waigen da yake yi, hannunsa riƙe da ƙugunsa. Kusa da shi Basma ta matso tare da kama hannunsa tana faɗin, "Yaya, mu je, ga matarka can tsaye a bayan fulawar can, amma fa yaya sai ka bani kyauta gaskiya idan ka ganta saboda kawo maka ita da na yi," ta faɗa tana kallonsa. Shi ma kallonta yayi tare ɗan taɓe baki kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Ki faɗi dukkan abin da kike so." Kafin ta sake magana har sun ƙaraso gurin, don dama ba wani nisa ba ne a tsakaninsu. Gaban Safna ne ya faɗi jin tattausan ƙamshin turarensa. Tsayawa Basma ta yi ba tare da sun ƙarasa har kusa da fulawar ba tare da faɗin, "Anti Safna." A hankali Safna ta fara fitowa a jikin fulawar da take tsaye a bayanta.
Takowa ta fara yi cikin nutsuwa kanta a ƙasa. Safwan dai ƙware kyakkyawar matashiyar budurwar ya da kallo mai cike da kamala da nutsuwa mai tattare da alkunya. Zukatansu ne suka soma bugawa a tare, da wannan bugun zuciyar ne Safwan ya yi saurin gane Safna. Dan da a hanya zai ganta a ce wannan Safnarsa ce to zai ƙaryata. Da sauri ya isa gare ta, ganin ta coge ta tsaya tana wasa da kyawawan yatsun hannunta. Yana zuwa ya kama hannunta tare ɗan buɗe su ya rungume ta har da wani sanya hannunsa ɗaya ya kwantar da kanta a saman ƙirjinsa. Sai sauke ajiyar zuciya yake. Ita dai Safna babu yanda ta iya, dole ta lafe a faffaɗan ƙirjinsa sai shakar da daɗin ƙamshin turarensa take. Basma dai juyowa ta yi ta kalli Fawaz wanda shi ma ɗin dai ita yake kallo. Ganin ta juyo tana kallon sa ne ya sa ya ɗan ɗauke kansa tare da sosa ƙeyarsa. Hannunta ya kama suka nufi wasu kujeru suka zauna sai gulmar Safwan suke suna dariya. Safwan dai sai da ya gama sauke ajiyar zuciyarsa sannan ya ɗago Safna daga jikinsa. Ɗago kanta ya yi ta yanda za ta kalle shi. Sai dai ta rintse idanuwanta. Murmushi ya yi tare da faɗin, kin san Allah, idan baki buɗe idanuwanki ba za ki sha mamaki na. Jin abin da ya ce ne yasa da sauri ta buɗe idan nata. Yar dariya yayi sannan ya ce, yauwa ko kefa kin fi kyau a haka. Baby, gaskiya yau kin bani mamaki. Ban yi zaton zaki koma kalar zallar kyau haka ba. Dama ashe ke kyakkyawa ce ban sani ba. Gaskiya dole zan biya antina da alkhairin wannan sauyi da ta kawo a cikin rayuwarki. Baby, kin ganki kuwa wallahi kamar ba ke ba. Ita dai shiru ta yi tana sauraron yadda sai faman zuzuta kyawunta yake yi. Bayan ya gama sambatin kyawunta ne ya kama hannunta suka nufi gadin ɗin. Tana biye da shi har suka isa gurin, a saman wani tattausan kafet da ke shimfiɗe a gurin suka zauna. Ina wuni, ta faɗa tana kallon sa. Kashe mata ido yayi wanda hakan yana nufin wai ya amsa gaisuwarta kenan. Yar dariya ta yi da faɗin, magana da ido, ƙwarai kuwa ki koya, ya faɗa yana janyo ta a jikinsa. Cikin shagwaɓe murya ta ce, yaya, nambar su mami na zo ka bani. Ki daina ce min yaya fa. Ai bebin ki kika ce min a ranar, ya faɗa yana kallon tsakiyar idanta. Limshe kyawawan idanuwanta ta yi don jin wani abu da yake mata, ita fa mamakinsa take yi. Kama hannunsa take ƙoƙarin yi. Murmushi yayi tare da fusge hannun nasa daga ɗan riƙon da ya ji ta yi masa, ya sake mayar da shi inda yake so. Babu yanda ta iya, dole ta ƙyale shi. Cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, baby, I miss you very much. Kefa, ya tambaya tare da sauraron jin me za ta ce masa. Ita ma cikin zazzaƙar muryar ta ce, I miss you too. Da gaske? Eh mana, ta faɗa tana ɗan ƙanƙame shi. Hannuwansa ya sanya ya kama duka hannayenta biyu yana matsawa. Sosai yake jin daɗin matsawar hannuwan nata. Jin sun yi masa wani irin taushi. Har wani lamshe idanuwansa yake yi, a ransa yana yaya lalle yayi babban dace da samun wannan mata. Yaya, ta faɗa tare da sauraron ya amsa mata. Sai ji ta yi ya ce, ki daina ce min yaya, na faɗa miki. Kin riga da kin bani suna fa kuma na karɓa. Yar dariya ta yi cikin shagwaɓar da take da tabbacin ba ta da sanin zuwanta. Sai dai ta ji tana yin ta ce, ni dai a'a, yanzu sai kawai na dinga ce maka baby a gaban kowa, sannan kuma ai ni ce bebinka. Dariya ya ɗan yi sosai dan jinyar take masa magana a shagwaɓe tamkar za ta sanya masa kuka. Ya ce, to menene a ciki, kin ga mun zama bebin baby ko? Ita dai shiru ta yi bata ce komai ba, tare da tuna wasu darussa da matar take koyar da ita wanda take ganin kunyarsa ba za ta bata damar aikata ko ɗaya daga cikin darussan ba. Ta ce, to ka bani lambar. Ya ce, to tashi daga kaina sai na baki. Tashi ta yi daga kwanciyar ta yi akan faffaɗan ƙirjinsa ta zauna tare da lankwashe kafafuwanta. Shi ma tashi zaunen ya yi tare da yin irin zaman da ya ga ta yi. Wayarsa ya miƙo mata ya ce, ki duba za ki gani. Amsar wayar ta yi sosai wayar ta burge ta. Ga ta tamkar yanzu ne aka buɗe ta a cikin kwalinta. Danna makunnin wayar ta yi sai ga hotonta ya bayyana a fuskar wayar. Kallon mamaki ta warga masa. Murmushi ya yi tare ɗan taɓe baki. Jin ya ƙi magana yasa ta ce, to ai ban san code ɗinka ba. Ki sa sunanki. Ai kuwa tana saka sunanta sai ga wayar ta buɗe. Murmushi ta sake yi sannan ta fara duba nambobin. Ganin bata gane komai ba kasancewar nambobin sun fa ƙirga. Miƙo masa wayar ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, my sweet, ka duba min da kanka. Karɓar wayar yayi tare da jin daɗin sunan da ta kira shi da shi. A ransa yana faɗin, nan gaba kaɗan zan tabbatar miki da hakan. Kafin nan ya karɓi wayar da kuma tata wayar. Kunna wayar yayi, ganin wayar babu ki ne a ransa yake faɗin, wato dai komai nata na daban ne. Nambobin ya saka mata har da na 'yan uwanta maza da mata. Dan wani zuwa da ya taɓa yi dan ganin tsarin ginin da ya bayar a yi masa na gidan ne ya same su. Nan suka yi ta rubuto nambobi suna bayarwa a kawo masa. Wai ya bawa Safna idan ta dawo daga tafiyar da ta yi. Da wayarsa ya kira mata maminta, sai da mami ta ɗaga sannan ya kara mata wayar a kunnenta. A bazata mami ta ji muryar tata. Cikin farin ciki ta ce, Safna ce? Ikon Allah. Ta faɗa tana amsa gaisuwar da Safnan ke mata. Cikin shagwabar tata ta ce, mami na shine kika Manta da ni ko? Dariya mami ta yi tare da faɗin, wane ni na manta da 'yar mamanta, ai kawai dan baki a ƙasar ne. Sannan mu kuma muna hidimar tafiya aikin hajjin nan, amma yanzu kam komai ya lafa tunda har mun je mun dawo. Yau sati ɗaya kenan da dawowa. Cikin mamaki Safna ta ce, "Mami, yanzu kina nufin kin je Maka?" Kwarai kuwa Safna, har da mahaifinki da su maman Maryam da mamanki Ladidi. Ke da duk sauran waɗanda suka miki rakiya, duk mijinki ya kai mu mun sauke faralle. Don haka ki taya mu godiya, dan sai ma kin zo kin ga yadda ya gyara mana gida. Yanzu haka ɓangare na hawa biyu ne, na sama na abbanki, na ƙasa kuma nawa. Babu abin da bai zuba mana ba na jin daɗin rayuwa. Wai har gurin wasan yaransa sai da ya fitar idan kun zo. Ni ko na ce ikon Allah, dan dai wani abin ban taɓa gani ba. Cikin farin ciki Safna ta ce, "Inye, mami ki ce dai kun zama 'yan gayu. Insha Allah kuwa zan taya ku godiya." Nan suka yi ta hirarsu da mami, sai da mami ta kashe wayar sannan Safna ta sarara mata da surutu da tambayoyi. Shi kuwa kallanta kawai yake yi da mamakin dama tana da surutu haka. Cikin ɗan shagwaɓe murya ta ce, "Kaga ta kashe wayar." Yar dariya yayi tare da faɗin, "To ai ita tana da hankali, ta san kina tare da mijinki, ba za ta bari ki ta zuba mata surutu da tambayoyi ba kamar wata 'yar jarida. To ka kira min abbanmu." Basma dai suna taɓa 'yar hirarsu ta ce za ta koma gida, duk da cike take da zillamin me za ta faɗa wa Dada idan ta tambaye ta Safna. Haka dai Fawaz ya raka ta ta koma gida. A hankali ta tura ƙofar Dada. Dada na ganin ta ta aje mayafin da ta ɗauka ta yafa za ta je neman su da kanta tare da faɗin, "To 'yan bakin yawo, ina ita ɗayar?" Cikin alamar rashin gaskiya Basma ta ce, "Dada, wai shi yaya ya tafi da ita gadin." Hannu Dada ta sanya ta riƙe haɓarta bayan ta gama tafa su tare da faɗin, "Oni Hauwa'u, yau me nake shirin gani? Ni fa gani nake Safiyanu kunya ta ɗebe a ƙwayar idanuwansa." Bata tsaya jiran mai Basman za ta ce ba, ta sake rarumar mayafinta ta fita bedroom ɗin. Da ƙyar take taka step har ta samu ta sako. Kai tsaye gadin ta nufa. Safna da ke kwanciyar rashe-rashe saman jikin Safwan tana waya da abbanta, dan babu yanda bata yi ya ƙyale ta ta tashi ba, amma ya hana wai ta yi wayar a haka. Dole kuwa ta haƙura. Sarai ya hango Dada na isowa wurin, amma sai ya yi murmushi tare da sake yi mata rumfa da hannuwansa. Safna dai jin muryar Dada kawai ta yi kamar daga sama tana faɗin, "Na san ke baki kula da isowa ta ba, da kin nuna min alkunya ta hanyar tashi daga bajewar da ya sa ki kika yi a jikinsa, shi da yake kunyar ta fita idanuwansa, ai kin ga ko gezau bai yi da gani na ba." Sai kuma ta fara share hawaye wai ba a yi mata alkunya ba. Ai cikin wani irin sauri Safna ta hantsulo samansa ta miƙe tsaye, sam ta ƙi yadda su haɗa idanu da Dada, wacce sai 'yan surutanta take yi tare da share hawayenta, wanda sosai hakan ya so saka Safna dariya. Hannunta Dada ta kama suka bar gurin, shi kuwa Safwan tashi zaune yayi tare ɗan taɓe baki a ransa yana faɗin, "Kaɗan ma kika gani wallahi in dai kika ce zaki riƙe min mata." Suna isa bedroom ɗin Dada ta nufi banɗaki da Safna, ruwan zafi ta haɗa mata cikin wani babban baho wanda kallo ɗaya zaka yi ma ruwan kasancewa sun ji haɗin magunguna. Nan fa Dada ta fara gasa Safna da ruwan magungunan da ta dafa wanda tun daga ƙasar Cameroon aka zo mata da su. Sai da Dada ta gama da Safna sannan ta kira Basma. Basma da ke ma Safna dariya jin diramar da suka kwasa ita da Dada ta ji gabanta ya faɗi. Dariyar ke ta Safna ta saka mata tare da faɗin, "Ƙila ma ni na yi dauriya, saura ke mu ji take dauriyar." Sai da Dada ta sake kiran Basma sannan ta nufi banɗakin don ta san tana kawo wa Dada wargi tana iya fitowa ta zabge ta da mari. Basma dai sai raki don da ƙyar take zama cikin wannan ruwan zafin, idan ta zauna kuma ta dinga magiya a bar ta fita kenan. Washe gari tun da safe haka Dada ta sake tashin su da wannan masifar a cewar su, sai tsimmin da take da ƙara musu. Safna dai shan abinta take yi, Basma kuwa takan sha idan bata ga idan Dada ba kuma ta zubar da sauran. Haka dai aka fara shagalin biki, an yi event kala-kala, sai dinner ita ce da za a yi ranar ɗaurin aure, wanda daga an dawo za a kai amarya gidanta sannan a yi walimar tarewa a can. Anti Zaituna ta kira Mama Ladidi ta sanar da ita yau ne ɗaurin auren, dan dama Mama Ladidi ta faɗa mata ta sanar da su za su zo. Maryam dai dama tuni tana nan ita da mijinta, dan yanzu sun zama abokai da Safwan, sannan ya bashi babban matsayi a kamfani. Tunda suka dawo gurin ɗaurin auren suka sauka a gidan Safwan cikin babban falonsa. Shi dai Safwan yana gefe tunanin bebinsa ya ishe shi, dan ganin ƙarfi da yaji Dada ta hana yarinyar nan zuwa gare shi. Wayar Fawaz ce ta yi ringin ya ɗauka, jin ko muryar waye ya saka Fawaz kallon Safwan. Daga can Safna ta ce, "Yaya Fawaz, ga abinci nan mun haɗa muku za a kawo muku. Dama yayin Sham ne ya ce mu aiko muku da shi." "To amaryar oga, muna godiya sosai, amma dai zuwa an jima ku zama cikin shiri dan kin san ku mata kun iya ɓata lokaci."
Lokaci za mu taho tafiya da ku. To Safna ta ce tare da yi masa sai an jima, sannan ya kashe wayar. Ajiyar zuciya Safwan ya sauke a ransa yana faɗin, wato ma ba ni za ta kira ba sai shi ko? Yarinya duk guje-gujenki za ki shigo hannuna ne wallahi. Haka da yake ta faman 'yan gunaguninsa a zuci. Da misalin ƙarfe 9 na dare, Anti Zaituna ce ta shigo ɗakin da ake yi wa 'yan matan makeup tana faɗin, wai har yanzu kwalliyar ce ba a gama ba, gafa motoci can sun taho ɗaukar ku. Cikin mamaki da farin ciki ta tsayar da doguwar mitar tata tana faɗin, wow, masha Allah. Gaskiya Shafa kin fito min da yaran nan fiye da zatona, sun yi kyau sosai wallahi. Dan kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa su ɗin amare ne. Wani tsadaddan leshi ne a jikinsu mai ruwan gold, sai wani net da aka sakala musu shi tun daga saman kansu har yana jan ƙasa, tamkar dai alkyabba haka yake. Sai dai kana hango doguwar rigar leshin da ke ciki, a hannuwansu kuwa wani tsadaddan agogo ne, sai awarwaro masu kyawu da ɗaukar hankali. Kunnensu da wuyansu kuwa sarƙa ce ta zinari wanda Anti Zaituna ce ta siya musu ita. Sai dai mu ce masha Allah, amare dai sun yi kyau babu ƙarya. Haka aka take musu baya har zuwa compound inda a nan ne manyan motoci suke jiran fitowarsu. Nan Anti Zaituna ta nufi motar da Safwan yake ciki da Safna, sai kanwar Daɗi Anti Rahina ita kuma ta nufi motar Fawaz da Basma. Haka motoci suka fara fita daga estate ɗin a cikin tsari da burgewa. Sa Anti Suhaila da suka ji Mama Ladidi za ta zo yi wa Anti Zaituna kara, tuni suka nace sai an zo da su kusan su su uku. Anti Zabba'u da Anti Suhaila sai Anti Aisha. Anti Suhaila da isowar su kenan ko gida ba su shiga ba. Anti Zaituna ta zabar musu motar da za su shiga, sai washe baki suke yi tare da kallon ikon Allah. Zabba'u ta ce, lallai wata miyar sai a makwabta. Kaga bikin yan gayu ba irin namu ba wanda san babu tsari a cikinsa. Lallai ke kam Safna Allah ya kai ki gaba kin haye. Da mun san matsayin da za ta hau kenan a wata rana, ai da ba mu wulaƙanta ta ba. Yanzu koya za mu haɗa idanu da ita oho, ƙila ma ba za ta kula mu ba. Yau dai muna ganin ikon Allah. Biki haka sai ka ce ana naɗin sarauta, cewar Anta Aisha. Taro yayi taro, amare kaɗai ake jira. Ai kuwa isowar motocin amare gaba ɗaya sai da suka cika harabar gurin. Kowa ka kalla ka san ɗan wane da wane ne. Manyan mutane da abokanan kasuwancin Safwan gaba ɗaya sun halarci wannan taro. Kai har su Momi sun zo. Badra ma ƙawarta Nusi ta matsa mata dole sai da ta shirya suka zo gurin nan. Dan kowane zuwa fati ɗin Momi ta daina yi tunda ta yi mata faɗa. Sai yau da Nusi ta matsa mata ne suka shigo aka hau motoci zuwa dina tare da su. Duk da ko da suka iso har amare sun shiga mota, tunda motocinsu suka shigo harabar gurin Anti Suhaila suka raina kansu. Duk da sai da suka ƙware a dakar su sannan suka shigo garin Abuja, amma sai gashi sun koma kamar wasu mabarata ko 'yan maula a cikin taro. Wasu haɗaɗɗun kujeru amaren suka nufa. Safwan dai bai so wannan dinar ba, sai dai ya san wannan duka sharrin Fawaz ne, tunda ya ji ya ce ba zai je ba. Shine yasa sai da Momi ta matsa masa aka haɗa da matarsa. Suna gaba ƙawayen amarya da abokan ango suna take musu baya. Har suka isa suka zazzauna. Kallo ɗaya zaka yi musu kasancewa dukkaninsu sun dace da juna. Shi dai Safwan sai mamakin yadda gurin ya cika yake yi, don har waɗanda bai yi zaton za su zo taron ba duka ya gansu a wannan guri. Sa'an Suhaila kuwa bayan sun samu gurin zama ne ta kalli Zabba'u ta ce, ke ni fa har yanzu ban ga Safna ba. Ni ma dai ban ganta ba. To amma dai ai wancan kyakkyawan shine mijinta. To amma ya na ga wata zaune a kusa da shi. Dan taɓe baki Anti Suhaila ta yi tare da faɗin, waye sani ko yayi wani auren ne, dan dama daga gani wannan ba auren tsakani da Allah yayi da ita ba. Ai kuwa wallahi dai da sai mun zuba ruwa a ƙasa mun sha, dan har yanzu ba na jin daɗin zuciyata na wannan ɗaukakar ta lokaci guda ta faɗa ɗakin Hauwa. Muryar MC ce ta karaɗe ɗakin taron wanda sai zuzuta kyawun angwaye da amare yake yi. Shi dai Safwan wannan hargagi na MC ya cika masa kunnuwa. Dan juyowa yayi ya kalli Safna wadda gaba ɗaya hankalinta na gurin 'yan gidansu da ta hango. Sai murmushi take yi dan sosai ta ji daɗin zuwan nasu, a ranta take raya dama za su zo, wa kike kallo kina murmushi haka? Ta ji saukar muryarsa, dan juyowa ta yi ita ma ta kalle shi cikin wani salo wanda kallon sai yayi kamar hararsa take yi, amma ba harara bace, wannan wani kallo ne na sace zuciyar masoyi. Da murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, to ba 'yan gidanmu na gani ba, ta faɗa tana janye idonta a kansa. Kusa da kunnenta ya matso da bakinsa ya ce, please baby na, ki ta min irin wannan kallon. Jin abin da ya ce ne ya saka ta murmusawa wanda fararen haƙoranta suka bayyana tare da ɗan sunkuyar da kanta, shi kuwa har lokacin idanunsa na kanta.
Ji yake kamar ya rungume a barsa a wannan lokacin. Shi dai gani yake yi tana ƙara masa kyau a kowane lokaci. Anti Zaituna ce ta tako saman step ɗin da suke kusa da shi ta matso tare da rankwafawa dan ya ji mai za ta ce masa, kasancewar gurin ya cika da ƙarar wata waƙar Umar M Sharif. Ta ce, "Don Allah idan MC ya kira sunayenku ka kama hannunta ku fita fili, dan na san halinka." Ya ji saukar muryar Anti Zaituna a kunnensa. Dakatawa ya yi daga nufin kama hannun Safna da yake shirin yi a ɓoye. Tare ɗan ɗago kai ya kalli gefen da take ya ce, "Kin san Allah ba zan yi wa kowa wata rawa ba, don haka ma ki faɗa masa kar ya kira ni." Dariya Anti Zaituna ta yi tare da mai da kallon ta gun Safna tana faɗin, "Don Allah ki sa mana shi ya taka rawa, don ban taɓa ganin yayi rawa ko waƙa a bakinsa ba." Ita dai Safna shiru ta yi tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa, ganin yadda ya wani ɗaure fuska. "To ni dai ko ba za ka yi komai ba, idan an kira ku ku fito kawai, ka ji Yariman Bol." Banza yayi da ita cikin ‘yar dariyar keta ta bar gurin, don ta san iya takurawa sun takura masa. Binta da kallo yayi ganin ko mayafin kirki babu a jikinta, a ransa yana faɗin, "Lallai mijinki sakarai ne da ya ƙyale ki." Safna dai so take su haɗa idanu da Mama Ladidinta, ai kuwa sai gashi sun haɗa idanu. Da sauri Safna ta ɗaga mata hannu, sai lokacin ne Mama Ladidi ta gasgata zargin zuciyarta, cikin farin ciki ta ƙaraso gurin. Ita ma dai Safna cikin farin ciki ta miƙe tsaye tare da rungume Mama Ladidi, sai murna take yi. "Wai dama ke ce kika koma haka? Ikon Allah." Cikin farin ciki ta ce, "Ina kike Hauwa, zo ki ga yarki. Lallai Allah shine almusawwir." Sa'an ta Suhaila kuwa gabansu ne ya fara dukan lugude dan ganin yadda kyakkyawar yarinyar ta rungume Mama Ladidi. A ransu suke raya, Allah dai ya sa ba wannan ce Safna ba. Sai dai a take kamanninta suka bayyana gare su. Suna so su ma su isa gurin, sai dai akwai tsaro sosai, ba kowa ake bari ya isa gurin ba. Ko Mama Ladidi sai da security suka kula da ita amaryar take jiran isowarta, sannan suka bari ta ƙarasa gurin. Dawa Mama Ladidi ta yi gurin da take zaune, sai murmushi take yi tare da mamakin halin rayuwa. Cikin karaɗi MC ke faɗin, "Muna buƙatar ango Fawaz Umar Kaita tare da amaryarsa Basma Mahmud Imam da su fito wannan fili don nuna farin cikinsu." A take gurin ya ɗauki tafi. Nan take MC ya bada umarnin a saki wani tattausan kiɗa na Turawa. Fawaz dai sai washe baki yake yi. Tashi tsaye yayi tare da kama hannun Basma suka fara sauka saman step ɗin don isa gurin da ake buƙatar ganin su. Momi ma dai washe baki take yi don farin ciki. A hankali suke taka rawa don dama Basma da Fawaz ba sa kunyar rawa. Ai kuwa a take guri ya cika, sai liƙi ake yi, ga kuɗi nan a ƙasa tamkar a bola. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.